Dr. Amina Haruna Bature, ƙwararriyar likita a sashen ƙwaƙwalwa na asibitin ƙasa da ke Abuja, ta yi mana ƙarin bayani akan musabbabin lalurar fargaba ko tsoro da matakan da za a iya ɗauka don shawo kan matsalar.
To, shi phobia gaskiya tsoro ne wanda ake ce tsoro ko firgici wanda ba shi da dalili ƙwaƙƙwara ko ba shi da usuli, shi ne ake ce ma phobia. Kuma akan sami irin wannan ciwon ne ko wannan phobia ɗin ne akan ƙila wani abu da ya laƙanci wannan tsoron, maybe can da mutum na yaro, ko kuma wani nashi ya shiga cikin wani hali wanda dai ya alaƙanta da wannan tsoron abin da yake yi. So shi ke kawo hakan. So usually ake cewa past trauma, traumatic experiences turanci, akan samu irin wannan.
Wato wani irin abu na ɓacin rai ko baƙin ciki ko fargaba da ya faru da mutum kenan ba?
Ƙwarai ko. Misali, ko ka yi losing a loved one haka, ko wani kake so, ko ɗan uwanka ko mahaifinka ko ɗiyanka, sai maybe ka zo a lokacin da abin ya faru, sai wani abu ya faru a lokacin. Misali ko abin da ya alaƙanci rasuwar wanda kake so ɗin nan, ko kuma kai kanka ka taɓa hawa icce, misali kamar kana yaro haka ka faɗo daga saman icce, to za ka fara jin tsoron na hau icce na faɗo, ban ƙara hawa abu mai tsawo. Daga nan shikenan, a hankali abin ya fara kenan. Ko kuma mutum ya ga maciji yana yaro, bai san ko menene ba, sannan abin nan ya attacking ɗin shi ko cikin ɗaki, ko da bai cije shi ba dai, daga nan shikenan wannan tsoron zai zauna a zuciyar shi for a very long time. So eh, ana samun haka.
Wannan ya kawo ni tambaya ta biyu na cewar akwai waɗanne ire-iren manyan ire-iren wannan matsala ta tsoro ko fargaba ta phobia?
To, suna ɗan yawa, amma mafi akasari akan samu tsoro zuwa ga misali ruwa haka, mutum bai son shiga ruwa, kamar wani ya ga teku ko babban gulbi haka sai yana tsoro, ko swimming pool, ana ce mishi hydrophobia. It's one of the commonest. Sai wanda ya biyo baya sai ana ce mishi height, fear of height, agoraphobia. Mutum yana tsoron ya tsaya saman bene ya kalli ƙasa sai ya ji jiri ya ɗauke shi ko tsoro, zuciyar shi ta dinga bugawa, firgici ya kama shi sosai. To ana samun haka. Sannan ana samun kamar gizo-gizo, wasu na bala'in tsoron gizo-gizo. Maybe za ka gan shi a bango ko kuma yana yawo haka. Some people suna da knowledge ɗin cewa shi gizo-gizo na da poison, ko kuma kawai dai mutum zai gani kawai ya gan shi yana yawo, bai san ko menene ba, tun maybe yana yaro ya hau jikin shi ko wani abu, sai ya fara tsoron shi gizo-gizon. Sannan akwai mutane da yawa yanzu, ban san ko saboda waya ba ko yanayin rayuwar mu ta yanzu, mutane sukan ji tsoron shiga mutane. Sai mutum ya zama social antisocial, ana ce mishi claustrophobia ko social phobia. We don't ba ma sha'awan mu'amala da mutane, ko kuma ka ga mutane da yawa baka son mu'amala da su, kana son zama kai kaɗai. Shi phobia abu ne wanda zai zo maka cikin mind ɗinka ba tare da ka shirya mishi ba. So maganan prevention gaskiya for now babu shi. The only thing is dai ka nemi treatment. Kamar treatment na phobias ko kuma wannan ciwo ɗin tsoro ko firgici wanda ba shi da dalili, akan buƙaci mutum ya je counseling sessions. Akwai psychological counseling, wato wanda za a zauna a yi magana da kai mai tsawo, a fahimci me ya kawo wannan.